Alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Wannan bayanin da kaji Allah yana yi ba wai tsayaye yana gaya masa ba, kai ne ake faɗa maka dan ka gane siyakin me ya faru. Amma da Ifrit ya faɗa ya ga ba a kalle shi ba, kawai haka ya miƙa ya ɗauko al'arshin ya kawo gabansa. Da haka shine qabla an yartadda ilayka tarfuka. Da haka kawai falan ma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkur am akfur. To yau kai ma a arzikin manzan Allah da kai da ashararin al'ummar manzan Allah zai ɗauki waya yanzu yanzu nan ɗillillin sai ka ji ya kira na China, ya gama magana da shi, ya gan shi, ya gan shi. A arzikin manzan Allah kake cin wannan. Shi sa Allah ya ce me? Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nas. Ku ne mafi alherin da Allah ya bayyana a cikin al'umma. Ba a taɓa al'umma irin al'ummar manzan Allah ba, saboda tsabar darajar ku komai naku sai da aka sauƙaƙa. Al'ummatan da suka wuce baya ba wanda ya isa a cikinsu ya zo ko ina ya ce Allahu akbar, Allah na ma ibada. Fatali za a yi da ita, sai ka tafi inda aka ware dan a yi wannan ibadar sannan za ka je. Mu kuwa da manzon Allah ya zo sai ga an yi mana tsauri, ba za a yi wannan ba. Kuma daman shine Habibullahi, abin da yake so Allah yake yi. Zai tafi ɗa'iba kawai ya tsaya a tsakiyar daji ya ce Allahu akbar, sai aka ce wa ila tilkal ardu masjidan wa tahura. Duk inda ga dama da kai da al'umma ku yi sallah an karɓa. Ganima ba a ci, aka ce kai taka al'ummar ta ci amma an ban mata. Da kun gama yaƙin duk ku gama fafatawar, ku kashe wanda za ku kashe, a kashe muku wanda za a kashe, kun gama duk abin da kuka samu za ku tattara ku ajiye. Wuta ta zo daga sama ta wu ta cinye, alama an karɓi yaƙin kenan. In ba a zo ma an yi wu an cinye ba, zama za ku yi ta kururuwa kuna istighfari, kun yi ba daidai ba. Ku kuwa da an gama naku sai a ce wani ɗauki takobi, wancan ɗauki gwal, ɗauki wancan an baka, wancan koyan gaggata nan an ban ma. A arzikin wa? Arzikin manzon Allah. Mai gida kenan ya isa. Matsayin nasa a wurin Rabbul Izzati ba ƙarami ba ne ba. Matsayin an kai shi yasa aka yi masa garar bakin da ba a taɓa yi wani mahaluki ba. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa fa huwa fil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kadhaba al fuadu ma afatumarunahu ala ma izuwa ƙarshe. Allah yana gaya maka garar bakin da yawa manzon Allah wanda ba a taɓa wani bawa ba kuma ba za a ƙara yi ba. Wani bawan ya isa fa zance ake da shi ya ce ya Ubangiji ina nema, aka ce ina wane kai wadda ka taku baka kai wajen ba. Amma dan ka tabbatar matsayinka ne bai kai ba, ga tajriba nan, ga jarabawa nan. Fanzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Kalli dutsen za a yi tajalli. Ba fa Ubangiji ne zan sauka ba, ba fa ganin ubangijin za, a'a. Fanzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali me ja'alahu dakkan wa kharra Musa. Annabi Musa tun ya faɗi sumamme, ya nemi abin da ya fi ƙarfinsa, an bawa Habibullahi, shi an bar shi a iya Kalimullahi. Muhammadu bai ce Allah zan ganka ba, Allah zan ji zancen sa, aka ce kai zancen da ganin namu ma ba na gama gari za a yi ma ba, sai ka keta shamakai, ka zarta makarai, ka je ga babba halara, sannan kai mana kallon kuda. Shine malai yake faɗa, wanda ranar sura kai kallon kuda, kai gaba da gaba, yayi asiri da kai, kai kadai fai da fai, kaba kausai ne ce faduwar shugaba. Da haka matsayin manzon Allah jama'a, halitta ta yi kaɗan ta gano shi. A ayal wara fahimu ma'anahu falaysa yura fil qurbi wal bu'di fihi ghayra munfakhim. Wanda suke gaban manzon Allah in ka tambaye su za su gaya ma duk duniya ba su taɓa ganin mai kyau fiye da manzon Allah ba, ba su taɓa ganin mai daraja irin manzon Allah ba, su taɓa ganin mai ɗaukaka irin manzon Allah ba, su taɓa ganin mutum babba mai girma karimi irin manzon Allah ba. Yau gashi 1000 shekara 1445 ana gaya ma babu kamar da manzon Allah. Shine Busiri ya ce laisa yura fil qurbi wal bu'di ghayra munfakhim. Haqiqatur rasuli laysat tu'rafu.
Hakikar manzon Allah, Allah ya gaji da halitta, ba wanda ya isa ya gano ta. Tunda kowa ɗan rakiya yanzu, annabawan ma 'yan rakiya ne, annabawan ba wakilai ne. Ran alkiyama da aje a gama musibar, a gama bala'in, a shiga musibar, a yi fanfalakin wutar ta biyo kowa, da a gama abin da za a yi. Duk me ake jira? Muhammadu Rasulullah ya je cewa Allah ya haƙuri, kawai abin da ake buƙata ke. Shi yasa Busiri da ya gane me sirrin sai ya ce ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadisil amimi ولن يضيق رسول الله جاهك بي إذ الكريم تجلى باسم منتكم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم زوا كرشي. يا رسول الله ran alkiyama fa ni fa ban da kowa sai kai. A dama mu ma haka wanda ya ce akwai wani ai da yake bai san me sirrin ba. Kaji mushriki, kaji dan bid'a, wai wani alkiyama yana cewa bai da wanda ya wuce manzon Allah. Ya akramal khalqi mali man alu, wannan shirka ce, shirka ce. Dan mun zo maulidi mun gaya mai gaskiya kuma ya bid'anta mu ya shirkanta mu kuma. Jeran alkiyama ka gaya wa Allah kai waye in ka isa. Wata hikaya da ake bayarwa ta ban dariya ta masu shari, wai kala rawi wata ranar tafsirin gidan sarki Aminu Jeshi yana zaune, sai ran sauka sai ya zo. Ana karatu ne wai sai ya zo sai ya zauna kusa da sarkin Kano Ado, Allah ya ji kansa. Da haka Malam Hadi ya ce limanil mulkul yawm, Malam ya ce a ranar Ubangiji zai ce ina wani sarki in ba ni ba. Sai kala rawi ya tabo sarki, zan tuna ma ka ce kai ne. Ruwayan masu sharri ce. Allah zai yi tajalli irin tajallin da ba a taɓa ganin yayi shi ba. Waye ya isa ya tare shi? In ka isa kai da giringidishin ka, tunda ka isa kana ganin cewa Busiri ya kame ta, ranar ka fito ka cewa Allah ga ka, ko shehin ka ya ce ma ga gashi. Muhammadu Rasulullahi ne kadai zai iya cewa. Riwaya tana Bukhari, annabi Adamu ma zai yi uzuri, annabi Isa ya yi uzuri, annabi Musa ya yi uzuri, annabi Muhammadu ne kadai zai ce ana laha, kullun yaqulu lastu laha wa anta taqulu ana laha. Kowa an je uzuri zai, amma annabi ana zuwa zai ce dama rana ta ce ku zo. Shi Isa Busiri ya ce ya Rasulullahi ba ni da wanda zan fake da shi ran alkiyama sai kai. Lokacin da bala'i zai kaure, ya Rasulullahi ni dai gare ka na ɗan faru, kai wani abu ya Rasulullahi. Da ya Rasulullahi mu ma ga mu zuwa gare ka. Duk wanda ya zo wannan maulidi Allah ya sa ranar alkiyama annabi ya ce masoyina ne. Wallahi ran alkiyama annabi ya ce dai ka ya ce masoyinsa ne kai. Ba waye mai jiran wutan ne? Maluku ne ko? To billahi lazi shi ma bai isa ya kalle ka ba, ballanta na wutar. Ran alkiyama annabi ce wannan masoyina ne, billahi lazi. Tare da girmamawa ga Maliku mai tsaron wuta, wallahi bai isa ya kalle ka ba, ballanta na ma wutar. Shi sa muke gaya wanda zai kalli idon mu dan rashin kunya ya ce mahaifiyar annabi tana gurin da ba rahama ba. Muke gaya masa dole da shi da danginsa a samu wanda za a turmutsa a cikin gidan. Ta ɗauki annabin wata 9 a cikinta, wata 9 a cikinta, kwana 300 ba kaɗan, sannan ta shiga wuta. Wane mutum? Ai wutar ta yi kaɗan. Ran da ta ce bara in tsallama ƙafata a cikin wuta, sai an mata ta annabi Ibrahim. Wallahi tun da aka yi wa annabi Ibrahim, ita ma wallahi sai an tana tsallama ƙafarta a ciki, wallahi sai an ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Amina. Tana sa ƙafafuwan da za a ce ke wuta maza koma AC. Da haka jama'a, Allah ya ba mu da ƙaunar manzon Allah. Shi yasa tun a farko na gaya muku, zaɓar ku Allah ya bar ku da manzon Allah, ya sa muku ƙaunar manzon Allah. In ba wanda aka zaɓa ba wanda ya isa Ya samu wannan. Sai ka zama zaɓaɓɓe sannan za a haɗa ka da zaɓaɓɓu. Wa man intama kuwa li zawi sa'adati yas'adi wa idza sakhara ilahu nasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Da haka Allah ya ban mu da manzon Allah, da haka dole mu zama sa'idai, kuma insha Allah mu ne sa'idai duniya da lahira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.